Ka san da cewa tun kafin a ƙirƙiri wannan fasaha ta AI, wato ta ChatGPT ɗin nan, tuntuni da shekaru da suka wuce Google sun ƙirƙiri irin wannan manhajar sak, ko kuma in ce wacce ma ta fita. Zan faɗa muku ita a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Ka biyo mu bidiyon daga farko har ƙarshe. Ka idan kana kalla ne a shafin mu na YouTube, kar ka manta kai subscribe. Idan kuma kana kalla a shafin mu na TikTok ne, kai following, ka yi like ɗin wannan bidiyon, kuma sannan ka ziyarci YouTube channel ɗin mu mai suna Ibrahim Tech Tube, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka san da cewa kamfanin Google sun ƙirƙiri manhajar da ya kasance cewa za ta iya ansar saƙonka na murya da kuma saƙonka ko na rubutu, wanda ya kasance cewa za ta riƙa baka amsa kai tsaye kamar yadda ChatGPT yake bayarwa, ko kuma ce ta ma fi ChatGPT saurin ba da amsa, wanda ya kasance cewa an yi listing ɗin tare a wannan na'urar, ko kuma ce a wannan system ɗin na Android. Wannan babban manhaja ce da ba kowa ba ne bai santa, sai shigowar ChatGPT sai ka zaci cewa kamar Google ba su taɓa yin wanda ma ya fi shi ba. Ka sani Google Assistant ya fi ChatGPT saurin mai da mai ko kuma ansa saƙo, amma dai sai dai shi matsalarsa guda ɗaya, zai iya tura ka wani website ɗin. Idan ka tambaye shi wani abin, to zai iya ciro maka website ka shiga ka karanta, ko kuma zai iya baka amsoshi, wasu amsoshin kaɗan zai iya baka. Amma dai a halin yanzu ga nan Google sun ƙirƙiri wani mai suna Google Bard. Google Bard shi ma zaka iya shiga ga nan a wannan sabon application ɗin namu da za mu saka muku bidiyon sa, ko kuma in ce da za mu yi muku publishing ɗinsa, wanda kai tsaye nan ɗan wani lokaci zaka iya shiga ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin, wanda ya kasance cewa da ChatGPT da kuma Google Bard duk da dukkaninsu zaka iya amfani da su a free, da kuma Google Translate da na translation ɗin komai da komai duk zaka iya amfani da su a cikin wannan sabon application ɗin namu. Amma mu dawo maganar mu ta an ƙirƙiri wani irin wannan ChatGPT. Tun kafin a ƙirƙiri wannan ChatGPT ɗin, an riga an ƙirƙire shi, kuma sannan Google sun riga sun yi fintinkau, amma dai sai dai shi da irin tsarin da ya zo ba da irin na Google ya zo ba. Ya zo da irin tsarin da ya fi na Google sauƙi da kuma sauri na amsar bayanai da ba da amsa da dai sauransu.